Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC bisa gudanar da sahihin zaɓen cike gurbi a jihohi 12. Jam'iyyar APC ta samu nasara a kujeru 12, yayin da APGA ta lashe kujeru biyu. Jam'iyyar PDP da NNPP suka samu kujeru ɗaɗɗaya. Shugaba Tinubu ya kuma taya sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, murna, yana mai cewa shirin Renewed Hope na tafiya yadda ya kamata. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana cewa zaɓen cike gurbi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara a mazaɓar Ƙauran Namoda South bai kammalu ba. Jami'in da ya jagoranci zaɓen, Farfesa Lawal Sa'ad, ya ce tazarar ƙuri'u tsakanin APC da PDP ta yi ƙasa da adadin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a a rumfunan da aka soke zaɓe. INEC ta ce daga baya za ta bayyana ranar sake gudanar da zaɓen a wuraren da abin ya shafa. Sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban ƙasar Saliyo, Julius Maada Bio, ya buƙaci ƙarin haɗin kai tsakanin ƙasashen yammacin Afirka wajen yaƙi da ta'addanci da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyya. Yayin ziyararsa ƙasashen Guinea-Bissau da Gambia da Cape Verde da Senegal, ya buƙaci shugabannin su haɗa kai da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar da suka fice daga ƙungiyar domin samun zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a SERAP ta buƙaci hukumomin yaƙi da cin hanci su binciki zargin cewa 'yan majalisar dokoki suna biyan har naira miliyan 3 don gabatar da ƙudurin doka ko motsin rai. SERAP ta aika wasiƙa zuwa EFCC da ICPC tana buƙatar a gano waɗanda ke da hannu tare da gargaɗin cewa za ta ɗauki matakin kotu idan shugabannin majalisar ba su ɗauki matakin cikin kwana 7 ba. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi nasarar ceto mutum ɗaya da aka yi garkuwa da shi tare da cafke masu garkuwa da mutane takwas a jihohin Kaduna da Delta. Kakakin rundunar, Muyiwa Adejobi, ya ce an ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 da harsasai daga hannun waɗanda ake zargi. Ya ce wannan samame wani ɓangare ne na yaƙi da satar mutane da safarar makamai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida murnar cika shekara 84 da haihuwa. Shugaba Tinubu ya yaba da gagarumin rawar da Babangida ya taka wajen ci gaban tattalin arziki da gina muhimman ayyuka kamar gadar Third Mainland da kuma mayar da babban birnin ƙasar zuwa Abuja. Shugaban ya yi masa addu'ar tsawon rai cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana baƙin cikin ya bayyana alhininsa kan rasuwar Sarkin Zuru a jihar Kebbi, Mai Martaba Janar Muhammadu Sani Sami. Shugaban ya bayyana marigayi a matsayin jagora na gari wanda ya taka rawar gani wajen kawo zaman lafiya da ci gaba ga masarautarsa. Ya roƙi Allah Subhanahu wata'ala da ya ji kansa da rahama tare da bawa iyalai da al'ummar Zuru haƙurin da wannan rashi. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lahiya.